Ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne. Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadan mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe ɗan uwan shi. Wannan babu ƙarya a ciki. To gaskiyar magana, ta yadda nake kallon abin, Bahaushe ne ya wata magana wadda za mu kafa hujja da ita. Galibi Hausa sukan ce, "Kada ka bari wankin hula ya kai ka dare." To idan muka tsaya muka kalli abin da wannan abin yake alakantawa, abin da kake ganin kana cin alwashin bai isa ya zama matsala a gare ka ba, ya zama shine babbar matsala. Abin da marigayi Garba Supa yake faɗa, yake cewa abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. To haka wannan yaƙin yake, saboda in ka riga ka duba ita Amurka da Isra'ila a yadda suka ɗauka suke cewa lokaci guda, cikin ƙanƙanin lokaci, tsakanin sa'a 24, sa'o'i 24, sa'o'i 48, kurewa sa'o'i 74, kwana 3 suke ganin saboda irin muggan makamai waɗanda suke yaƙi da su a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, su kaɗai sun isa su ga bayan Iran ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kuma ba hakan ba ne, sai zaman hangen dala ne, ba shiga birni ba. Kuma idan ka duba irin yadda yaƙin ya ɗauki salo, ma iya kallar yaƙin a matsayin gagarumar asarar da ɓangarorin guda biyu su kai. Amma idan muka dubi asarar mafi girman gaske da Isra'ila da Amurka su suke tafka asara fiye da Iran.
Yadda ake ganin kamar Iran din ake cin galaba.
Eh, babu magana cin galaba a Iran. Ai Iran da ƙasashe guda tara take yaƙi.
Ba wai iya Amerika da
Ba wai iya Amerika ba. Da Amerika akwai su Bahrain, akwai su United Arab Emirates, akwai irin su Kuwait, akwai irin su Qatar, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Oman. Idan ka duba duk wannan ƙasashe na yankin Gulf waɗanda ana ganin su guda bakwai ne masu arzikin mai, da su ake rigima. Sannan kuma ake rigima da Isra'ila da Amurka, duba da Isra'ila da Amurka su ne suka ɓallo ruwa na yakar Iran. Kuma dama ita gwamnatin Iran tun gabanin mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei ya yi magana ƙarar, ya gaya wa duniya, bai bar kowa a duhu ba, a inda yake cewa mu ba ma takala faɗa, amma idan aka takale mu muna da wuyar gaba. Kuma in ka tsaya ka duba a tsari irin na tarihi, Iran ba ta takala faɗa, amma kuma idan aka takalo ta ko aka takale ta, to ba ta gudu don wuya, sannan kuma ba ta yin afuwa cikin kankanin lokaci.
Dage ce ita.
Na'am?
Dage ce a wajen.
Dage ce ƙwarai, mai jimirin faɗa ko. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga yadda yaƙin yake tafiya a duk kwana ɗaya na duniya, a duk rana ɗaya na duniya, Amerika tana asarar makudan kuɗaɗe, dala na goga dala biliyan 1 kowace rana.
A duk rana.
Kaga idan ka ɗauko yadda aka fara yaƙin daga Asabar, yau kwana 14 kenan. Kaga idan ka lissafta jimlatan, za a ga cewa Amerika a cikin kwanaki 14 ta rasa kuɗi fiye da dala biliyan 14. Kuma amfani take da manyan makamai na zamani, makaman da ita take ganin kamar da su kawai za ta iya ganin bayan Iran ɗin.
Ƙura a dakarta.
E, kura a dakarta. Ita kuma Iran, abin da yake kawowa Iran ba ta asara mai yawan gaske kamar irin wanda Amerika da Isra'ila suke, saboda ita tana amfani da makamai waɗanda ba su kai girman tsadar makaman da Amerika take amfani da shi ba, amma kuma girman ɓannar da makamin da Iran take amfani da shi kusan ka iya cewa ya ɗara girman ɓannar da makamin da ita Amerika take takama da shi tana yaƙar Iran. Ka gane da abin yake ko? To saboda hakan aka tsaya aka duba, za a ga Isra'ila tana jin jiki ƙwarai da gaske. Ba don komai ba ma duniya abin da ya sa ma ba a ganin jin jikin nata, duk mutumin da yake kallon images na hotuna da suke zagayawa a kafofin social media na duniya da irin video clips da ake dora, to kowa ya sani hoto baya karya. Ana ganin yanayi na irin banna gagaruma da ake wa Isra'ila.
Wasu na raɗe raɗin ma kamar Benjamin baya raye ko kuma dai ya samu ƙwarar rauni. Shin me gaskiyar wannan zarge-zarge?
To gaskiyar magana, kamar yadda ba wanda zai iya fitowa fili ya gaya maka Benjamin Netanyahu ya mutu ne, Benjamin Netanyahu, Bibi Netanyahu, kamar yadda ake faɗa masa, yana nan ne, kila ya sustain ɗin mugayen raunuka, tunda akwai wani hari da aka kai a nan fadan mulkin shi Benjamin Netanyahu wanda labarai suka tabbata sai hai cewa an kashe, amma Netanyahu bai fito fili ba.
Zargi ne ake da tsammani da ake koya mutum ko bai mutu ba, kuma babu wani mutum wanda zai iya fitowa ya gaya maka gaskiyar lamarin, duba da irin yadda Isra'ila take holding din information. Abinda ake nufi, tana ɓoye labarin asalin ainihin abin da ke faruwa. To in sun ɓoye labarin, sun danne, to ta ina za a sani a duniya? Saboda ba sa barin kafofin yada labarai da suke aiki a wannan yankin, hatta hotunan da ake tunani wanda ake so a nuna, ba sa bari a ɗauka. Saboda haka babu wani mutum yanzu mahaluki da zai iya baka confirmation na tabbacin cewa ga inda Netanyahu yake, ga abin da ya faru da Netanyahu. Illa iyaka sai mu bari akan doron abin da 'yan magana suke cewa wai time will tell, lokaci ne zai nuna.
Amma a Mujtafa zai iya dora daga inda Khamenei ya tsaya nan?
mahaifinsa Eh, ƙwarai ku, fiye da haka ma.
Me yasa ka faɗa haka?
To ai yanzu ka san akwai sharuɗa ma da ya gindayawa Amerika na cewa sai an bi su za a tsaye da wannan yaƙi.
To, wani
Ya ce na farko sai sun sarayar da dukkan wani sansani da suke da shi a Gabas ta Tsakiya.
Sun haƙura da shi.
Sun haƙura da shi. Sannan na biyu, sai sun biya diyar mutanen Iran da suka rasa rayukansu da diyar mutuwar mahaifinsa da aka kashe.
Amerika za ta iya yarda da wannan yarjejeniyar ba?
Wato abu ne mai wahalar gaske, abu ne mai wuyar gaske, saboda in ka tsaya ka duba, na farko dai watakila ɗaya daga cikin bukatun kila ko idan zai yiwu ɗin maganar diya ɗin, Amerika za ta iya biyan Iran ta ƙarƙashin ƙasa.
To, saboda kar duniya ta ce yau Amerika girma ya faɗi ko?
Eh, girma ya faɗi, saboda su mutane ne waɗanda ba za ka iya cewa ba za su yi abu ba, za ka ce ba za su yi abu ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za su iya biyan diya ɗin watakila ta ƙarƙashin ƙasa, kuma za su iya amfani da matakai na diplomasiya domin a yi amfani da manya-manyan ƙawayen Iran, a bi ta ƙarƙashin ƙasa a nemi su rinjaye gwamnatin Iran su amince a biya diyar ko da
Amma wanda ƙawayen Iran ake ganin za su iya influencing, wato su tasirantu wajen cewa ta
In har Amurka din ta nuna, ta roƙa, ta nuna, ai wannan ya nuna gazawarta. To a daidai lokacin da wannan abin ya nuna gazawarta, to a daidai lokacin da ake ganin irin waɗannan abubuwan za su iya faruwa.
Amma kamar Trump ya yi zargin cewa ba da Iran yake yaƙi ba, akwai wasu mutane a ƙarƙashin ƙasa da suke bata gudunmawa. Ban sani ba ko wannan zargin nasa zai
A wannan wani zargi ne wanda ni ba zan yarda da Donald Trump ba.
Ko diplomasiya yake so?
Saboda yana so ya amfani da harshen diplomasiya ne yaudar duniya. Ai in ya ce wasu ƙasashe na taimakon Iran, wani ƙasashe ne yake nufi? Bai wuce guda biyu ba ko uku. Bai wuce zargi ƙawayen Iran ba, ko ya zargi Rasha ta Vladimir Putin, ko ya zargi China ta Xi Jinping, ko ya zargi Koriya ta Arewa ta Kim Jong Un. To waɗannan abubuwan ne yasa ake gani. Amma kuma abin da ya kamata mu masu bibiyar diplomasiya mu kalla a matsayin kafa hujja a tunani irin na Trump ɗin da yadda mutane za su fahimci mai Trump ɗin yake nufi, abu ɗaya za mu kalla. Saboda Putin ya yi magana makamancin irin wannan, ya ce in har mun kai jallin da sai mun kawo Iran ɗauki, ai Iran ta yi ƙasa kenan. Ya ce ai babu abu da yake nuna gwarzantaka ta ƙasa da shugabanninta da al'ummata irin a ce ta tsaya akan kafarta. Ya ce Iran ke kaɗai ga yama kaɗai, in ji Putin, ya yi imani za ta iya magance wannan matsala.
Ya yadda da ƙarfin su.
Ya yadda da ƙarfin su. Ai ko su Iran ba za su so yanzu duniya ta samu labarin cewa duk wannan yaƙin da ake ba za su iya kai bantansu ba sai sun nemi taimako. To babu wannan, ba a yi haka ba, babu alamar an yi, da wahala abin ya tabbata haka.
Na gaskiya an rushe, kuma akwai yiwuwar wai an rushe sansani ko filin da suke so su yi nukiliya, sai dai an ce wai hillatar ƙasar Amerika suka riƙa yi da wasu jirage na
Eh, akwai wani abu da ake kira dummies. Ita dummies kamar gyauran wani abu ne da ya kama da real wannan abun, amma kuma idan aka duba za a ga gyauransa ne kuma ba shi din ba ne ba. Dan sun yi amfani da dummies kamar yadda wata sanarwa ta fito daga ita ma'aikatar Iran din, wadda ba aka sake sunanta, kan cewa sun daɗe dodorido kenan, sun daɗe suna amfani da dodorido. To wannan abun ne yake ganin cewa to ai ba wani mahaluki da zai iya gaya maka inda suke ɓoye wannan sinadarin enriched uranium din wanda da shi ake hada makamin nukiliya. Saboda kai ta Amerika za ta iya amfani, wato abin da ya kawo haka, Amerika ta samu abin da ake kira total control, tana da ƙarfi da rinjaye akan kafofin yada labarai na yammacin Turai da Turai din, wanda take jingina da su ake yada propaganda da ƙarya da labarin kamsan kurege domin sage gwiwar mutane magoya bayan Iran da ita mahukuntan Iran ɗin kansu, wanda su wannan ba zai iya sage musu gwiwa ba. Saboda haka ka ɗauki wannan a doron propaganda ce wadda ba za a iya tabbatar da gaskiya ta ba.